Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kalmar sauraron mu, alhamdulillahi alhamdulillahi, kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu jira a cikin wannan gari na jihar Katsina. Yau gani ga Lagada, kamar inda kuka gan mu a Maraban Nyanya, jihar Nasarawa. Yau mun baro jihar Nasarawa, ga mu da ni da Ibrahim Lagada a jihar Katsina. Wato na yi tattaki na baro jihar Nasarawa, na biyo Kano, kuma na zo wato jihar Katsina. Lagada, kafin mu shiga tattaunawar mu, muna so ka gaisa da masu sauraron mu a faɗin duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Musa Lagada.
To Ibrahim Musa Lagada, dai a gurguje akwai wato mutane wanda suka ta cewa lalle lalle Musbahu Kano sun ga wani damben Lagada a jihar Katsina, wanda Lagada dai an ce kana zuwa kana ɗan kwamedin ka, kana turo jiki ana kaza, amma da ka kai jiki an ga an kwaɗe ka duka ɗaya, an ga Lagada ya suma. Wai Lagada, shi ne suke so su tambaya, wai me ka hango bayan wannan dukan da aka yi maka, kuma kafin a dake ka me ka gano?
Yawwa.
Suke so ka gaya musu da.
Yawwa jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni dama na gaya muku, ni ina yin dambe ne a yi nishaɗi. In na ga mutum cutar da ni, ba zan yi ba. To shi wannan bawan Allah shi ne mun taɓa ku labari, mun yi dambe da shi, aka ce makaho ne baya gani. Wato kan makware. Wannan shi ne makwaren da nake gaya muku. To munafiki ne, ba makaho ba ne ba, yana gani.
A ba kamar ya ba makaho ba ne.
Qur'an ba makaho ba ne ba. Saboda ranar ya tabbata mun ba makaho ba ne. Kuma bai iya neman kuɗi ba.
To.
Saboda kamar fara damben ya zo ya samu zami da ni.
To.
Sai na ce mai kai in kana dambe da kai kana dukan gaban mutum da ƙafa.
To. Ya ce masa.
Eh, so kake kana na haihuwa? Ya ce a waya fatan ya haihuwa.
To.
To ashe mutumin ya lallaɓa ne ke. Sai muka zo muka take dambar shi. Na ce mu za mu turmin farko serious. Za mu yi uku serious. Kowa ya ci uban kowa.
To.
Ya ce mun ya yarda. Ashe mutumin ya tattara ne ke yi. Turmin ƙarshe na ce mai to wani amarya idan na zan soke kari na. Kai ma ka soke karin ka, duk abin da ne ka yi. Zan nemi mana kuɗi mu samu alheri tunda ba tsaya ake nema ba. To mutumin da ke baya zuwa ganin iyayen shi gida.
Eh, sai ya shirya.
Wallahi sai ya ci amana ta. Ina zuwa mun auren nan an taho. Wallahi kawai jini ina sauke kai jini ya bani kwal.
Ya kwale ka.
Kawai jini na faɗi. Shi ne na ƙasa nake mamaki, a kaga wani mutumin bai shi ne neman kuɗi ba. To albishirinka, ranar da ya buge ni ma na fi samun kuɗi.
To.
Sai da na samu 6,500.
A nan garin nan.
Ni je na bani 1,000. Kuma an ta na ya samu ƙungiya, yana cewa ƙungiya wajen Allah ya taimaka a siya mai wando. To kaga wani ai masifa wannan nan mashi ai ba ta da amfani.
Eh. To Ibrahim Lagada, an ya ba mutane mamaki saboda an ga cewa kana yin wannan abun kama a garin Maraba, an ga ka bi kana wannan cucucucu din, amma a nan an ga kayi ta ba riba.
An yi ta To na da mahaukaci.
Eh.
Ba da lafiya sosai.
To amma an ban manta ba, Musa Ibrahim Lagada, akwai lokacin da kanka kake cewa kun buga dambe da shi wanda aka ce maka baya gani ta nan gefen, kawai ka shiga ka dake shi.
To wancan karan ma haƙori ya ɓalla mu.
Shi ya ɓalla ma haƙori?
Shi ya ɓalla mu haƙori.
Eh.
Makwari.
To da aka ce ma baya gani, da baka yadda baya gani ba?
To lokacin da aka ce mun baya gani, ni na yadda baya gani saboda wannan idon a haka yake.
Nasa.
A rufe yake.
Eh.
Tubarkalla masha Allah.
Eh.
To da muka zo mun yi turmin farko ne shi. An ci lafiya. Turmi na biyu shi wani kyale wani 500.
To.
Laga na zo in ba ka shawara, na ce shawarar me za ka bani? Wannan bawan Allah baya gani.
Eh.
Ai makaho baya gani.
Eh.
Ya ce wallahi baya gani. Ya ce wallahi mutumin nan yana gani. Ce in je ɓarin hannun na hagu, idon na hagu baya gani.
To.
Ina zuwa na bi idon hagu. Ina bin idon hagun nan na yi, ina zuwa ji kai gaw kawai ya same ni.
Ya kwala ma.
Ya kwale ni, na fita da gudu. Na sako cewa ke na ga yana gudu, ya ce har sama yin tashi. Wannan mutumin ai ba makaho ba ne, yana gani.
To.
Sai mutumin ne ya ni ce malam ka cuce ni. Kai ka zo ka ce min baya gani. Ashe Ashe yana gani.
Kuma ashe yana gani.
Da yana gama fitar hankali ya kwale ni, ya ɓalla min haƙori. Ya ɗauko 200 ba. Ana saka haƙorin 200 ne?
To misali yanzu Lagada, wannan haƙorin naka da aka ɓalla, ka bar shi a ɓallan a rabi ko kuma yaya ake
Ga yawan dai a wannan ne an ƙarami ya karye, ya riga an saba malam tana
Ko zai ƙara fitowa ne ko ba ka gama fafara ba?
A'a, A na zo fafara tun da ciwo zan fasa fata, ina gama fafara.
Eh. To amma Ibrahim Musa Lagada, akwai hiranmu da muka riga ta ƙarshe a wato garin jihar Nasarawa, wanda kake faɗa cewa wannan bawan Allah wanda kuka yi dambe da shi, wato mai dakon kuga gas, kace baka san Ɗan shahara.
Ɗan shahara.
To yanzu Lagada wannan ɗan shahada ya bige ka da kuka wancan nan ko?
Ɗan shahada. Ɗan shahada mugu duka na ido.
Yanzu in ka gan shi ba za ka yi ƙoƙarin ka kama shi ba?
In na gaishe dai buga mai katako.
A'a.
Ya fi ƙarfi na.
Ya fi ƙarfinka?
Ya fi ƙarfi na wannan. Da kuma kuka gas yake. Nauyin kuka gas.
Eh.
Sai da muka gama dan buga wannan bawan Allah.
Mhm.
Kawai da je gaishe da kuka gas.
Kuma dama yin wani bawan Allah ya yi ya gaya ma.
Dama kuma wani mutum ya gaya mu wannan fa iya da kuka gas.
Mm.
Ka duba me kuka gas.
Mm. To kai kuka ga me zai razana ka a cikin Lagada? Mun ga shi duka bai da kaɗan.
A'a. Ai ga mai kyamarawa.
Eh, a ai ko daga kowa ma duka shi ai ana ganin cewa za a iya eh.
To ai akwai wawaye, akwai masu duka in suna dambe, masu duka har uwar duka suke, duk gadon bayan mutum duka suke.
Mm. Eh.
Irin su ne masu rubuti kenan irin wannan. Su ne masu rubuti.
To Lagada akwai shawara mana.
To
Me zai hana kawai yanzu in aka taka dambe ka shiga komai ta fanjama fanjam?
a'a, ban shirya ba, ne dai gurmaɗa. Sai dai gurmaɗa.
Eh, a ba eh ban gane sai dai gurin malam.
Su ne suke ruwan gura da ruwan maɗa.
Eh.
Su ne ɗiyan gado wanda dambe suke cewa in na sha kunu na sha a ciki in ai huta kenan, wai sauran saka a jihu ai huta kenan ai.
To kai ba za ka sha kunun ka sha ba a ciki ba? Eh, eh,
Ni dai zan sha ruwan rubutu in sha in sa sauran a jihu in ba ƙananan yara su sha.
eh.
Wanda yake buƙata in bashi su kuma cewa suke ba ai na gaya ma baba ai mu an gura mu an maɗa mu ke shan ruwan guru mu sha ruwan maɗa in mun rage mu sa a jihu ga mugaye ne kenan.
Mm.
To ai zan tare da gidan da su.
Eh.
Su ko ɗiyan gado ne su kuma yan tsakaya ne mu a kan titi muka ɗauki.
Eh. To daga kai ma ka ce ka gada da.
Waye ga ba wani mai dambe ba amma ya ce mun ya dambe.
Eh.
Saboda da ni ban taɓa tunanin bai dambe ba, wani ya ce ya taɓa yin dambe ta ƙuruciya.
Mm.
To amma daga baya kuma ya dawo canjin kuɗi.
To daga ka zama kawai dan gado kai ma.
A'a na ina na ɗan gado tun da wannan ɗana.
Yawwa.
Tunda ai ka kai ne ba.
Yanzu ka ga ƙarshe ne sai ka koma ina ji can jihar Kebbi kai ma ka tare.
A'a, za ka kebe na je ai ba mun ban ji daɗi ba. Ana ta min waya ma an jihar Kebbi ku yi haƙuri.
Eh, kamar ya baka. Eh.
Na kama tuna mu.
To.
Mutanen jihar Kebbi ku yi haƙuri. Za ku ji a YouTube ne magana akan abin da aka mun.
Mm.
Shi ɗan adam ajizi ne.
Mm. Gaskiya ne.
Abin da aka mun ne ba a kyauta mun ba ciyaman. Da ya mun to za ta iya yiwuwa ko ba a san ran shi ba ko wakilan ne suka yi.
Mm.
Ana ta mun waya ana cewa ai ba a san za a maka a birnin Kebbi ba. Manyan manyan mutane suna cewa wai zan shigo birnin Kebbi.
Mm.
Da na ce ba zan ƙara zuwa birnin Kebbi ba.
Mm.
Amma shi abu na Allah ne. Za ta iya yiwuwa ko rabonka yana can wajen.
Haka ne. Mm.
Insha Allah wanda aka cin birnin Kebbi zan yi. Sannan kuma shi ciyaman Faruku ya yi haƙuri akan abin da ya faru. Ni dai na yafe mai.
Eh.
Na yafe mai abin da ya mun. Da dama ban ce mai Allah ya tabbata ne sai mai ba kyauta mun ba. Haka mun yafe mai a gafarce mu.
Mm. Mm.
Muna hira kuma ko da yaushe muka kuskure ku dinga kiran mu suwa yana gaya mu.
Gaskiya ne.
Su yi in gyara.
Eh, dama kai Lagada ka ce ƙofa buɗe take da dan gyara ko ba haka ba?
Yawa ko abu take duk wanda ya waya kuma duk wanda zai kira ni a waya ya kira ni.
Eh. To Lagada akwai wanda har yanzu ba mun ga bai ƙyale ka ba kuma bibiyar ka yake yi.
Wane ne?
Dan Bakude.
Ɗan Bakude.
Mm.
Ɗan Bakude wani yaro ai ba yaro ba ne wani.
Kamar ya ba yaro ba.
Taurin wuyan shi wallahi.
Eh.
Taurin wuyan shi ko ina.
Yanzu tsakanin kai da ɗan Bakude kisa nawa da nawa kuke da?
Huɗu ba ko ɗaya.
Waye wa huɗu?
Ni ne mai kisa huɗu.
Ɗan Bakude.
Eh.
To amma ba ka iya rama ba?
A'a, har gobe zan yi dambe ina shan wahala.
Eh.
Zan buge amma ina shan wahala. Saboda in na kin shi sai ya gaya min wani abu.
To saboda me?
Wani abu yana rasa nan bai mun.
Eh.
Shi ma wannan makwanin yana min wani abu muna dambe da shi.
Eh.
Ba wanda yake ji in ba ni ba. In na kai mai duka ya kawo duka sai ka yana wani abu.
Eh, to wannan abin da yake mene ne kenan?
Wai kuma ne shi. Kuma na ga wannan a janar koko ya zo Katsina wanda muka yi mai shi a Legas wanda ya ci uwana a Legas ɗin nan.
To. Eh. Ya zo nan Katsina.
Yana nan garin sai shekaran jiya zo.
Ka ce shirya gobe kama shi za ka yi.
A'a, saboda kan idan mai shi a ɗauko kiɗan shi wani gaba in ba shi hannu.
To daga da akwai jita-jita da ake cewa ba mamaki wannan dambe da za a yi da wannan bature wanda ya zo garin jihar Katsina ana cewa za a haɗa ka da shi a wannan dambe.
Eh, eh. To dai ita
Amma fa ana ganin idan an haɗa ka da wannan bature ana ganin kamar fa ba duro Lagada.
ba duro, ba duro tunda su ƴan kallo akwai ƴan kallo sama da mutum nawa suna yawan kira na.
Eh. Na'am.
Daga damben nan fa da kai za a yi.
Na'am.
Da kai za a yi damben nan sai to ai abu ne wanda na kamfani.
Mm. Na'am.
Kamfani ya biya kuɗi ya shirya shi kuma kwantara aka ɗauko shi.
Mm.
Ni in san sallah ne in yi wasa da shi amma abu ne wanda aka shirya. Amma in an ce in zan yi wasa da shi zan yi wasa da shi. Ba zan kuma cutar da shi ba.
Mm. Mm. Kamar ya ba ka cutar da shi ba.
Saboda yanayin ƴan dambe da za su yi dambe da shi mu da abin da suke faɗa ƴan dambe muna ji. Ka san ba kowa ba ne ya san baƙo.
Gaskiya ne.
Shi neman suna ya fito kuma ya gama yi.
A yanzu haka ma.
A yanzu ya gama suna.
Mm.
To sai suke cewa in dambe da shi sai na ce a'a sai dan an ce in zo mu yi.
Na'am.
To an riga an tsara.
Eh.
Amma an ce wasa zai wasa da ɗan wannan shagon yalo da su.
Gaskiya ne. Mm.
To yayi mu ce Allah ya tashe su lafiya mu ba mu a cikin
Na'am. Na'am.
damban.
Saka mu amma za mu yi. Ba mu a ciki.
To yanzu Lagada, kana ganin cewa idan Allah ya sa wannan bature kuka taka damba da shi, shi in yi maka duka da gaske, kai ka ga da gaske yake, kai ya za ka ji mai da wasa?
Zan yi iyayi na je, ba zan bari ma har ma ya tadda ni ba. Zan yi, ni na san ya zan yi da shi.
To in ma ya biyo ka fa, in gudu ya kama za a yi?
In ya Zan fita da gudu.
To sai a ce jar fata ya kori Lagada.
Eh, kurar ɗin ni gudu na kawai ɗan samu alheri.
To masu kallon mu da kuna jin mu tare da Musa Ibrahim Lagada, kamar yadda muke tattaunawa duk da mun zo jihar Katsina, kuma muna cikin wannan gari na jihar Katsina, wanda kuna ji muna tattaunawa da Musa Ibrahim Lagada akan wato bature wanda ya zo jihar Katsina.
Katsina.
Wanda kuma baturen nan na san dai da wuya ya bar jihar Katsina ba su yi dambe da Musa Ibrahim Lagada ba.
Ya zo dambe. Kuma shi irin da dama ana fara dambe suke yin ja. To ja ya zo ya zartar da baƙaƙe. Billahi da aka lafta mai hannu.
To amma Lagada na ga kamar kai ma jan ne ma.
To ni ma ja ne.
Eh.
Akwai rana.
A to ga wannan rana kenan.
Akwai rana. Akwai ƴan damben mu da muke tight friend da su, wanda tun muna yara muka tare da su. Muna ɗan tare da su, duk suna cikin damben African Warriors. Irin su ɗan Bici, su Shamsu na Autan ɗan Munza, su Sha'aiki. Duk muna tare da su a nan garin. Muna nan muna jin daɗin zama da su. Haka ake son zama na amana. In mutum ya ma ya san kamai. In mutum ya zo gari ka tarere shi. Su ne na je ajin su dama Abuja kwanaki. Da aka gama ajin suka ban 20,000. Kowa Sha'aike da Shamsu kowa dubu goma goma.
Su Shamsu.
Na ce wannan nan me aka ce cike da kamar Lagos ka to ajin mu wannan kawai ka rage. Na ce na gode, na gode, Allah ya saka alheri. Yanzu ga yana na ƙara ɗaura su a nan garin. Kaga ina cutar da su ne a baya. Da yanzu za su rama.
Gaskiya.
In masu rama in kuma masu yafiya ne, Allah ya saka musu. To.
Lagada fa ina ji sai mun haɗa ka da kai da wannan bature, dan baturen nan na ga alamar cewa shi ya zo kamar yadda na ga ya taho da gaske yake.
Eh, da gaske yake.
Yawwa.
Zai gane kure, zai gane kure.
Eh, ka gane?
Zai gane kure. Na ga wani haka yake wasu ne look. Zai ga look.
Ga sunansa To kalli fa kenan look.
Zai ga look.
To.
Look at me.
Eh,
Look at me ɗan bature. Ina sumar da shi wallahi.
In dai za a yi dambe.
In za a yi dambe na danfe na sumar da ya yi ja.
Ta. Ana wata ga wata kenan.
Ya yi ja.
Eh, masu kallon mu dai muna tare da Musa Ibrahim Lagada.
Sannan kuma jama'a ina muku fatan alheri wanda suke cikin garin Maraba, ina ɗan shigowa za mu tafi da mu.
Eh, in Allah da ranar Monday muna sa ran kan hanya. In Allah da za mu shigo cikin garin Maraban Nyanya.
Maraban Nyanya.
In Allah da game da gidan Idris Ɓambarewa, wanda dai yanzu akalla da za mu ce nan ne ya zama kamar za mu ce jami'a.
Jami'a.
A yanzu dan yanzu in ka je a faɗin Najeriya yanda ake ko ina dai ba inda ake magana kamar nan inda gaskiya.
Muna nan muna da aji gab da azumi.
Lagada yana da ajo gab da azumi. Gaskiya ne.
Kuma can yana cika faɗa ya cika.
Gaskiya a bai faɗa da cikawa ne.
Kuma ni dabino nake siyar kankara.
Da azumi.
Tsami tana tsuwa na gidan mu ganin na kasa shi.
Eh.
Ba ma zaman banza.
Da azumi.
Da azumi. Kuma in san ne yanzu gwanjo yake ci, gwanjo na a yanzu zaka iya nan ƙani na iya siyarwa. Na kai shi wajen iya siyarwa.
Eh.
Kayan gwanjo ya sara ya sayar ya
To kila Lagada ka saki kayan gwanjon nan maka da don ban ka'in da
Na ga yawan da amma ba kayan yayan ba.
Eh.
Kayan da yayan gado.
A kai to ko muka gama magana kai ma ɗan gado ne.
Amma mai dan ba amma yi ƙoƙari wani ma bai ƙoƙari ba.
A wani da bai ƙoƙari ba kai ma ƙoƙari ba.
Ba Eh.
Eh.
Ba yi ƙoƙari ba.
To masu kallon mu ku biyo mu in Allah da muna tare da Musa Ibrahim Lagada za mu ƙara jin hirar mu ta tafiya wacce.